Ga Annabi za ka samu yawan buƙata. Saboda haka ci gaba da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yin istighfari da taimakawa jama'a. Assalamu alaikum.
Salati 10 ga Annabi. Istighfari 11.
Wanda ya rage, wanda duk ya bai samu dama ya yi ba, ya fito da wani hali, to ya sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi wa al'umma ta sa layya, ya yanka raguna guda biyu, ɗaya yake dan shi kansa da kuma iyalansa, ɗaya kuma yake saboda al'ummar jama'ar al'umma duka sai ba samu damar yin layya ba. Allah ya sa da muwafaka. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu da garinmu. Shugabanmu Allah ba su lafiya, Allah taimaka musu, Allah musu jagora, Allah ya tabbatar da alkhairi da mai, Allah ya mana alkhairi a cikin ta. Allah zaman zaman da ba mu zaman lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Kuma ya kamata jama'a, bukukuwa za a yi na idi, dan Allah dan Annabi, kullum duk lokacin da idi muna magana da jama'a, musamman samari da matasa, dan Allah da Annabi yi abin nan cikin nutsuwa, cikin farin ciki. An yi idi ne saboda farin ciki, ba dan a nakasa wani ba, ko a daki wani, ko a mari wani, ko a sari wani. Dan Allah, wannan ibada ce kuma al'ada ce tamu ta zaman lafiya. Saboda haka dan Allah da Annabi a yi hawa hawa doki da sallah da komai ne za a yi, da yaƙi yaƙi za a yi,